أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى محمد. Mun zo bayanin sunan Ubangiji subhanahu ta'ala a mahangar irfani a mataki na farko, wato matakinmu na 'yan firamare. Ba za mu yi bahasi kan matakin sakandare jami'a ba, domin wannan ya shafi aji ne gaskiya. Amma matakin ilimin irfani a matakin firamare za mu ci gaba da bi har zuwa ƙarshen wannan basosi da muke yi, domin mu fahimci hakikanin abin da wannan suna sakunsa. Idan muka duba za mu ga mun yi bayani farko kan Allahu, cewa a dunkule ya ƙunshi dukkan sunayen Ubangiji subhanahu ta'ala, kuma wanda yake so ya zama bawan Allah, bawan Abdullah. Kuma Allahu ɗin nan ba a cewa mutum Lahu sam. Sauran sunaye, sauran sifofi za ka iya cire alif da lam ka jingina wa mutum su, ka kira shi Malik, ka kira shi Quddus, ka kira shi Salam, ka kira shi Mumin, amma banda Allahu. Allahu ko ka cire alif da lam ba za ka iya gaya mutum shi ba. Bayan da za ka kira wani Lahu ba zai yi ba, sai dai Abdullah shikenan. Amma sauran sufofi kana da zaɓi, ko ka kira shi Latif ko ka kira shi Abdul Latif, saboda Latif daidai yake da Abdul Latif, saboda ka cire alif da lam ya tashi daga sunan Ubangiji da yake ɓance shi, ya koma kuma tasirin sunansa a cikin bayansa. Kowane mutum ya danganta da tasirin da yi a cikin bayansa daidai gwargwado. Mu gane mutum yana iya zama Latif, amma a latafarsa wani ya fi shi, wani yana da latafa 100, wani yana da 50, wani yana da 10. Haka ma Rahim, haka ma Rahman, wani yana da 100, wani yana da 90. Kamilin mutum a kowace sifa yana da 100 ne, saboda ya san inda zai ajiye komai a mahallinsa. Amma sauran mutane da suke ƙasa da kamilin mutum, wani ya kai 90, wani ya kai 80, wani ya kai 70, wani 60, wani 30, wani 10, wani ma ɗaya ne da shi. Mutumin da yake da rahamaniya ɗaya zai zamanto mutum ne mai tsananin rashin haƙuri, mai tsananin son mugunta, mai tsananin azaba ga halittu, mai tsananin zama ba rahama ba, wanda yake zama azaba a duk inda ya zauna yana zama mutane azaba ne shi. Wannan ba shi da rahamaniya ko kaɗan, ba shi da hazi, ba Abdulrahman ba ne. Saboda haka ya zama Abdulmuntaqim, Abdulkahar, Abdul Shadidul Iqab, Abdul Shadidul Mihal. Wannan ba a son mutum wannan suna su galaba game da shi. So da haka mutum ya ƙoƙari duk yadda zai yi zamanto duk abin da zai yi ya zamanto ya sa rahama a ciki, domin ita ce wa rahamati wasi'at kulli shay, ita ce sifar da take za ta yi galaba a komai. Shi yasa ma idan aka ce mutum ya zaba ko ya rahama ko ya intiqami ko ya rahama, to ya rahama ka'ida ce. Wa rahamati wasi'at kulli shay, rahama ce take galaba. Inna rahmati galabat gadabi, rahama ta rinjaye fushina. Haka Allah yake son bayansa siffanta da siffofinsa su ma ya zamanto in akwai inda suke fushi da inda za su yarda su zaɓi yarda, inda za su yi azabtarwa da inda za su yi afuwa su zaɓi yin afuwa. Inda rahmati galabat gadabi aw sabaqat gadabi, ta riga fushina. So da haka a yanzu bahasin rahama da rahimiyya da muke so mu yi, Ubangiji subhanahu ta'ala rahamarsa ta mamaye komai, kuma yana son bayansa su zamanto suna da wannan jamal na rahama. Allah jamil ne, kuma yana son jamil, yana son kuma jamal ado, yana son bayan su siffanta da siffofinsa su zamanto suna rahama ga bayi. Irhamu man fis sama yarhamukum man fil ard, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku yi rahama ga na ƙasa, wanda yake sama zai muku rahama. Nan ƙasa ba yana nufin ƙasa wannan ba ko sama irin ta sama a ce Ubangiji na sama, a Ubangiji na sama na ƙasa. Amma luga ce ta Larabawa, yare ne na mutane da shari'a take amfani da shi. Ma'ana ku yi rahama ga mutane yan uwanku wanda kuke wannan duniya, wanda yake sama da ku, yake ɗaukaka da ku, Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda yana ko ina shi ma sai ya muku rahama. So da haka haka rahama take.
Sai dai rahama ta fi faɗi akan rahim. Yawa, rahim rahama ce keɓantacciya ta musamman ga mutanen da suka kyautata. Shi yasa Rahman yana da faɗi, dukkan sauran sufofi suna ƙasansa. Hatta da intiƙami, azabtarwa, yana ƙarƙashin Rahman. Ta yi wani ya ce za a ce intiƙam, azabtarwa, yana ƙarƙashin rahama? Sai mu ce eh, saboda a cikin intiƙami akwai rahama. Misali, wanda ba shi lafiya, ya za ka yi ka ba shi, ya za ka yi ka ba a matsayinka na likita, ya za ka yi masa? Idan ya zama sai ka yi masa allura, alluran nan azaba ce, zafi ce. Idan ya zama sai ka ba shi magani mai ɗaci, magani mai ɗaci ɗin nan azaba ce, ɗaci ne, ba shi daɗi, amma sai ka ba shi wannan ɗacin zai gyaru. Ko yana da kumburin da sai an yi mishi sakiya da wuta sannan zai warke, shi ma sai a mishi sakiya sai ya warke. Wani zai ce kaga wani mugu can zai mishi allura, zai huda masa jiki. Wani ce kaga wani mugu ya bashi magani mai ɗaci. Wani ce kaga mugu ya huda masa wannan kibiya din wacce take daga cikin wuta. Sai mu ce masa wannan da kake gani rahama ce yake masa. A zahiri za ga azaba ce, amma ba ɗin ta rahama ne. To haka rahamaniya Ubangiji subhanahu wata'ala take, hatta da jahannama da duk da tana ƙarƙashin azabar Ubangiji da ƙahariyarsa, amma baɗinin ta rahama ne. So da haka hatta da haddodi da Ubangiji ce a yi, za mu ga baɗinin su rahama ne. Saboda me? Saboda al'umma za ta zauna cikin ni'ima da zaman lafiya idan ana yin ɗaukan mataki akan masu barna da saka musu da barnar da suka yi. Shi yasa ma za mu ga rahama ta shafi dukkan halittun Ubangiji, rahmaniya. Rahimiyya kuma ta shafi muminansa na musamman. Wani zai ce to idan muka ce rahamar Ubangiji ta shafi komai, don me yasa ga ana samun matsaloli a cikin duniya? Wannan misalin da muka bayar kenan. Don me yasa lokaci za mu ga an samu hatta da girgizar ƙasa, ko an sami girgizar ƙasa a cikin teku, ruwa ya fito ya bugi gidaje, ko kuma an samu matsalar aman wuta a duwatsu? Sai mu ce masa rahamar Ubangiji ita ce asasin halitta, matakin farko kenan. Wayannan abubuwan da kake gani suna tasowa ba komai ba ne idan an kwatanta su da adadin rahamar Ubangiji. Ɗaya kenan. Wato idan an kwatanta da wayannan abubuwan da rahamar Ubangiji, kashi 1 ne cikin 100 suke faruwa. Saboda haka kashi ɗaya baya galaba akan kashi 99. Shi yasa Allah ya ce rahamati galabat gazabi, rahama ta galaba kan fushi. Saboda fushi da Ubangiji yake yi, wato a samu aman wuta ko girgizar ƙasa, 1 ne cikin 100, bai ma kai ɗaya ba, zai iya ce 1 ne cikin 1000 na rahamarsa da take tattare da wannan duniya. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan halittar daman haka take. Duniya dama an yi ta ne mahallin ibtila. Saboda haka da an samu girgizar ƙasa ko aman wuta ko guguwar ruwa da sauransu, daman haka yanayin halitta yake na duniya. Abu ne wanda yake jiki, jiki kuma yana motsi, dole wani lokaci ya motsa. Kamar jikin mutum ne, wani lokaci dole rashin lafiya. Saboda haka ɗabi'arsa ce haka. Idan muka kira abin da ake kira sharri a cikinsa, domin ya saba abin da muka saba gani a wajen khairi, amma shi akan kansa duniya din a wajenta girgizar ƙasa ba sharri ba ne. Kamar mutum ne da yake girma, shi akan kansa girman da yake a gare shi ba sharri ba ne. Ko da alihazin a ganin wani misali shi bai masa ba, wani me yasa yake girma, ko wani me yasa yake samun ɗaukaka, ko wani me yasa ya samu matsayi, wannan daraja ce daga shi wanda yake mai wannan abu. Amma shi wannan a mai ganin cewa sharri ne, ya kwatanta ne da abin da shi baya so sai kira sharri. In ba haka ba, ita duniya a wajenta ita ma halitta ce, baiwar Allah ce, tana buƙatar ta motsa, tana buƙatar ta girgiza, tana buƙatar ta fitar, ta yi lumfashi, ta fitar da wannan zafi da ya tattaru cikinta ta cikin duwatsu. Saboda haka ba a wajenta ba sharri ba ne. Ko da mutum shi a wajen shi ya kwatanta cewa ya rasa wani abu ko ya rasa rayuwarsa, shi a wajensa shine sharri. Kamar dai misali ne da za mu ci yaro da za a yi wa allura. Idan aka yi mishi allura yana ganin sharri ne, ya ji zafi yana kuka, har ma ya ga likita mugu ne da ya mishi allura. Alhali likita yana neman alherinsa ne, Yana neman yi masa rahama ne, yana neman da kawar da wannan cututtuka da suke damun shi ne. Saboda haka idan ya kira yin allura sharri, ya kira sa ne saboda ya kwatanta da zafin da zai ji. Amma da ya kalli irin abin da zai samu na lafiya, da ya tabbatar da wannan zafin da zai ji in an kwatanta shi da lafiyar da zai samu ta shekara 5, shekara 10 ko shekara 30 ma, saboda wannan allurar zai ga ba komai bace wannan zafin. Haka ma duniya idan muka kwatanta cewa girgizar da za ta yi shine yake sa ta sake yin ƙarfi. Saboda da a ce duniya ba ta girgizawa, ba ta motsawa, ba ta lumfasawa, a ce wannan lumfashin da take a shekara 2 sau ɗaya ko shekara 10 sau ɗaya a wata nahiya a aman wuta, ko a girgizar ƙasa misali a wata nahiya sau ɗaya a shekara ko sau 2 a shekara a ƙasashe daban-daban ko sau 3 a ƙasashe daban-daban, a ce dukkanin wannan abun ya tattaru rana ɗaya za ta yi shi gaba ɗaya za ta rushe. A ce girgizar ƙasa da ta faru tun da aka yi ta har zuwa ya kai mai sau miliyan ta yi girgiza, ta yi aman wuta sau miliyan, kuma ta yi guguwa an samu tsagewar ƙasa da rubtawar ƙasa sau miliyan tun da aka yi duniya zuwa yau. Shikenan sai a ce an tattara shi gaba ɗaya a wannan shekarar za su faru baki ɗayansu. Ya muke tsammani? Wannan shine ba ƙaramin musiba ba ne za ta samu ɗan adam. Gaba ɗayan duniya ce za ta girgije, tun za ta girgiza miliyan 1 a lokaci ɗaya, shikenan kuma an tashi daga aiki gaba ɗaya. Saboda haka motsin da take ita akan kanta alheri ne, daɗa ƙwari take, daɗa ƙarfi take, tana haɗuwa. Kamar yadda jiki yake motsi yana haɗa kansa, ko da a cikin haɗa kansa akwai miƙa da mutum zai yi, akwai jin kasala da zai yi, wani lokaci akwai jin zafi ma da zai yi, zai ji wata jijiya ta yi zafi ko zai ji wata kasala ya yi miƙa. Haka ma duniya ita ma halitta ce daga cikin halittun Ubangiji. Muhimmin bayani shine rahamar Ubangiji ta mamaye komai. To idan bawa yana so ya siffantu da rahama ta Ubangiji subhanahu ta'ala, sai zamanto mai yawan afuwa, mai neman alheri kowane iri ga mutane, mai san afuwa da rahama ta mamaye dukkan al'ummarsa. Da wannan ne al'umma take iya ci gaba. Idan ya zamanto al'umma tana da rahama tsakaninsu, tana tausayi tsakanin, za ta ci gaba. Ɗaya daga cikin musibar da ta shafi al'ummar shine idan wani ya samu ci gaba, idan wani ya samu kamala, maimakon rahamar kowane mutum ta tattaru tattara da shi, sai intikami, sai hassada, sai fushi ya tattaru kansa. Don me yasa wane ya samu ci gaba? Don me wane ya samu ɗaukaka? Don me, don me, don me? Da haka shikenan sai ƙasashe, musamman ma ƙasashen Afirka, ba inda za su. Matukar ƙasashen Afirka suna haka, ba ɗaya zai samu ci gaba saura su taya shi murna, za su yi bakin cikin ya samu ci gaba ne. To matuƙar ƙasashen Afirka suna haka, shikenan sun gama yawo. Bala'i ya riga ya mamaye su kenan na rashin ci gaba har abada. Kuma matuƙar ba Afirka zai je tawaya, zai je an fi shi har abada, ba inda za shi. Abinda ma zai iya, zai je wajen wani waye masa. Yanzu misali Najeriya da karfinta da komai, ba ta buƙatar dan za ta yi maganin wani abu nata, ko da na ƙarfin tsaro ne ko wani abu, sai ta je wani waje nema. Ƙasashen da ma ba su kai ta yawan mutanen, rabin mutanen ta ba su da shi bai ta je nema wajen su, saboda dakikanci da sakarci na wasu mutane da suke tafi da waje ƙasa. So da haka wannan yana da ban takaici sosai. Sha Allah za mu dakata a nan, za mu ci gaba da bayani kan sunan Ubangiji subhanahu ta'ala lokaci mai zuwa mun zo. Da wannan nake rufe, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.